Biyu, Alhaji Tukur Dan Fulani, duk inda abubuwa suke na ci gaban jama'iyyarmu, Alhaji Dan Fulani shi zai ɗauka da kuɗin shi. Fati ya bashi, bai bashi ba, mu sani ba, kuma ya bamu. Shin wai ina ma ina son in yi tambaya dan ƙwarai, shin wai ina Tukur Dan Fulani? Shin wai ina yake? Shin ya ɓace ne ko bai da lahiya? In bai da lahiya kuma, Allah shi bashi lahiya. In kuma yana nan, to Allah Ubangiji shi diba muna shi, muna kai kukanmu ga Allah da kuma uwayenmu, don Allah su dawo mu mu gane ina ɗan Tukur Ɗan Fulani.
Dan Kullum TV, Dan Kullum TV, Dan Kullum TV, tashar al'umma, tashar al'umma.
Sunana Aminu Alhaji Yaro, ina jagoranci, ina zama vice chairman na wata ƙungiya wadda aka ce ma Fa'ira Foundation.
Sunana Sadiya Nasiru.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, shigowa ta a wannan fili na wannan gida mai albarka don saboda dalilin zuwa na nan ne shine na tunane na da wannan jagoranci na wannan jam'iyyar APC ta taɓarɓare. To yanzu ina kira da jagorori kawar irin Abdulaziz Yari Abubakar kuma da ministan tsaro Alhaji Bello Matawallen Maradun game da abubuwan da suka faruwa a yanzu. Mu 'ya'yan jam'iyyar APC ba mu san ina jam'iyyar ma APC take, balle mu tunkari wa za mu tunkawa, wane ne shugaba, ba mu san shi ba. A yanzu ina kira da masu girma uwayenmu, jagororinmu na wannan tafiya tamu, mu gano wane ne a jagoranmu. Don mu lokacin da Alhaji Tukur Dan Fulani ciyaman na APC, mun tabbata da cewa jagora ne jajirtacce, matashi jajirtacce, wanda duk inda haƙƙinmu yake, insha Allahu, duk inda kake saƙo da lungu na Zamfara nan ne a ƙasanmu Zamfara State, yana bi duk inda yake an so mu haƙƙinmu. Amma yanzu ba mu san wane ne shugaba ba, kuma ina aka dosa, ina za a tashi. To don haka ina kira da masu girma waɗannan biyu, jagoran tafiya da ministan tsaro Alhaji Bello Matawalle, su dawo mamu da wannan bawa namu, bawan Allah mai an su mamu incin kanmu da duk inda yake a faɗin, ba ma Zamfara, faɗin Najeriya. Don matashi ne jajirtacce, matashi ne mai sanin incin kai, matashi ne mai sanin darajar mutane. Komi tsuhanka, komi kututtaka, komi masakantarka, Alhaji Tukur Dan Fulani yana sauraron ka. Don haka yana kira da wayannan jagorori su dawo muna da wannan jajirtacce Alhaji Tukur Dan Fulani. Misali, a yanzu ina ganin lokacin da an kai inconclusive, akwai runhunoni kusan runwa 90 da wani abu, kusan 90 da wani abu. Alhaji Tukur Dan Fulani ya shiga duk inda an kai conclusion ɗin nan, inda an kace nan yake ya tsaya, to lalle insha Allahu ya kawo runhunan nan. To kuma ni abin da yake tunanina da rayuwata, shin wane ne jagoran ta APC a jihar Zamfara? Ban san shi ba, ban taba gani ne ba, ban taba jin wane ne ba. Wanda yau aka cewa za a yi rabo in tauri ne an so rabo na, ban san shi ba. To ina kira gare ku, wallahi wannan bawa jajirtacce ne. Dan inda nika dibi da jajirtacce ne a ko da yaushe. Akwai lokacin da muna zanne a wata majalisa nan Sabon Gari Ahmadu Bello Way, wani bawan Allah ya ce shi yanzu gashi ya gama ɗaki, ya kai lehe, ya kai sadaki, ya zai ya da filista ta ɗaki ne buhu 4 ya kaso sun mai tsaye. Na ce mashi, sai wani daga cikinmu, abokinmu, sai ya ce muna kai ka tahi wajen shugaban jam'iyyar APC, minti 5 ba kai. Mun ka ce a'a, ya ce ka tahi. Ya tahi, bawan Allah nan daga zuwa ya koka ma, ya ce su ɗaya buƙatar ka, kuma Alhaji Dan Tukur Dan Fulani ya ɗauka ya bashi. Akwai wasu abubuwa da dama waɗanda wasu 'ya'yan jam'iyyar APC sun sani. Akwai inda ya ka tura mu mu gani yau an ce wai wanga aikin Alhaji Tukur Dan Fulani, wai baka wanga jalin. Akwai wani bawan Allah ma shi ana biya te bashi kusan 100,000, ya ba kwana gida nai, kuma ya tahi an kai jagoranci. Alhaji Tukur Dan Fulani ya ce bari kuka, share hawayenka, mu ya samu kuma ya ba. To wai ni ina tambaya game da zaɓen ga kowa ya sani Wallahi lokacin da an ka zo a bada kayan zaɓe, ina cikin sakataren runha, wata runha wadda aka ce ma Alhaji Yaro ya Gada. Mun ka an kasa, mun ka gani ƙarhe 8 ta yi, ƙarhe 9 ta yi, ƙarhe 10 ta yi, ba mu ji kira ba. Wai sai aka ce muna wai mu je wani wuri wanda aka ce mana ne bayan Federal Secretariat. Na ce wajen wa? Ga inda shugaba yake, an rarraba kayan runhuna mun rasa, ba mu baro wurin nan ba sai ƙarhe 2 na dare. Aka zo waɗanda muka dibin mu zo mu yi masu faɗakarwa, mu ba su kayan arzurka da wannan bawan Allah tuntune ka ba mu, ba mu samu ba, ba mu samu yan haka nan ba har asuba ta yi. To yana kai da taɓarɓarewar rashin cin zaɓe na babu jagora jajirtacce matashi. To don haka ina kira da shugabanninmu don Allah su dawo mu da Alhaji Tukur Ɗan Fulani. Shine jajirtacce, shine masoya, shine mai sanin ciwon matasa. Don haka ina kira da babban murya da jagororinmu don Allah su dawo mu da wannan shugaba namu.
Bari in koma ɓangaren a Hajiya, ɓangaren mata, me zaki ce?
To ina godiya ga shugabanmu, ubanmu, Ɗan Fulani, Tukur Ɗan Fulani. Ina godiya 100% gare shi bisa ga taimakon da ya kai muna na kayan ɗaki, abinci wanda muke ci, kuma a taimako muna mu taimaka ma 'yan uwanmu. To yanzu mun ga abin ya fara sanyi. Mun ga abin ya fara sanyi. Saboda mu ma muna da shugaba, kuma shugaban nan su za su je ga shugabobinsu su an so su bamu, mu zo mu ci, mu sha, har mu taimaka ma 'yan uwanmu. To yanzu mun ga abin yana fara sanyi sanyi. To tambayar da nake yi, don Allah mai girma shugabanmu yana daga cikin jam'iyyar nan koko a'a? Don mun ga abin nan ya fara sanyi. Yanzu nan haka ni nan da buhu da allura nika ɗinkin zannuwa na, saboda lokacin da an kama bara mun ɗinka mun hau idi. To bana mun ga abin ya yi mana sanyi. Yanzu haka tukunya ta ni bushe take. Yanzu haka tukunya ta busassa ce. Da ko in ci in sha ko da yaushe in yi yanda nake so kuma yan uwana a haka. To yanzu ban mu gane ni inda shugabana yake ba. Ni kuma ina neman yanzu waɗanda suka son ni in jagorance su zuwa ga ɗan uwana shugabana wanda ya taimaka musu da gadaje da za su aurar da ɗiyansu da kayan ɗaki. To yanzu ga wa za mu tafiya? Mu ga wannan an ka aje mu, don ban mu san shi ba.
Kina ganin cewa babu shugaban jam'iyya kina a jihar Zamfara ta APC?
Ta APC to akwai shi, amma mu sun komar da shi gehe, sun koma da shi gehe. Mu ba mu san ga yanzu wanda za mu kama ba, amma mu shi mun ka sani, don shi ke taimaka mana. Yanzu haka ni bai sani ba, ban san shi ba, amma saboda taimakon da ya muna, mu ci mu sha mu yi sutura, kuma hannun taimaka ma wasu zuwa gare shi. Yan musu kayan ɗaki na ɗiyansu, ya taimaka musu da kwano wanda za su gyaran wurin da za su kwanta da iska kwari. To yanzu ban mu san ga wanda za mu ba, saboda me? Saboda an mai da shugaban mu gehe. To yanzu har yanzu tahiyan nan na nan da shi ba ta nan, shi ne ban mu gane ba.
Wane irin kira zaki ga jam'iyyar APC akan wannan matsalar da kuke fuskanta ta?
To yanzu ni kiran da nake yi ga uwayenmu, shugabobinmu, Matawalle, Hassan Nasifa, don Allah muna biɗar taimako ga waɗanga shugabobin namu. Su taimako muna da shugabanmu, mu ba mu san yadda shugabanmu yake ba. Muna neman ya shugabanmu yake, don mu dai shi ka taimaka muna, shi ka jin tausanmu, shi ka taimaka mana saboda Allah da Annabi, shi ba kissa ba minahici. To ni mu shi muka so, kuma har yanzu shi muke tare da shi ya. To shi muke nema, ina an ka aje mu.
Kira guda uku zan yi. Na farko, ina kira da uwayenmu kawar irin Abdulaziz Yari Uban Tahiya da kuma ministan tsaro Alhaji Bello Matawallen Maradun, da su diba su gani da cewa lokacin kayan a yi zaɓe, Alhaji Tukur Ɗan Fulani yana jagorancin jama'iyyar APC. Kai da ji da gani ka san jama'iyya ta ci gaba, amma ana gab da zaɓe sai an ka jaya bawan Allah nan an ka aja su gehe, sai an ka kawo wasu shawarwari a ba wanga kayan wannan ɓangare, a ba wanga kayan wannan ɓangare, an ka rasa ina makama. To To duk inda an ka tai jama'iyyar APC kuma fati uwa ne, uwa ce, kuma dole sai an yi komi kaso uwar turare kwalba. Duk inda an ka tai dole sai an dawo ma gaskiya. Ƙarya ƙwararra ce, gaskiya ita a gaskiya. To don haka ina kira da mai girma jagoran tahiya Abdulaziz Yari da ministan tsaro Bello Matawalle su diba su gani su dawo ma da shugaba na jam'iyyar APC Alhaji Tukur Dan Fulani. Abu na biyu kuma ina kira su 'ya'yan jam'iyyar APC sun sani matasanmu. Ka san da cewa baka hau mashin ba, akwai wanda ma bai iya mashin ba, Alhaji Tukur Dan Fulani ya zo ya kirawo shi ya miƙa masha mashin don ɗaya ta ya biɗa abin da ya ci. Ɗaya kenan. Na biyu, Alhaji Tukur Dan Fulani duk inda abubuwa suke na shugaba ci gaban jama'iyyarmu, Alhaji Dan Fulani shi zai ɗauka da kuɗin shi, fati ya bashi bai bashi ba mu sani ba, kuma ya bamu. Shin wai ina ma ina son in yi tambaya dan ƙwarai, shin wai ina Tukur Dan Fulani? Shin wai ina yake? Shin ya ɓace ne ko bai da lahiya? In bai da lahiya kuma Allah shi bashi lahiya, in kuma yana nan to Allah Ubangiji shi ɗiba muna, shi muna kai kukanmu ga Allah da kuma uwayenmu don Allah su dawo mu mu gane ina ɗan Tukur Ɗan Fulani. Wallahi ban san inda ma zan gano shi ba. Na yi zuwa gida ne, na hau kabu kabu sai a ce man bai nan. In bai da lahiya a ce man shi a gaya ma wace asibiti yake in ta in gano shi, ban san shi ba. To ku sani da cewa fa jagoranci shi attahiya. Jagoranci yau ko ɗiba aka yi yau ko tahiya an ɗiba da sunna na tahiya, in kun kai ku huɗu a ce ina shugaba a tai. To don haka jama'iyyar APC ta jihar Zamfara ba mu san shugaba ba, babu shugaba, babu shugaba, mu san inda yake ba. Don Allah a neman man Tukur Dan Fulani in gane shi, ni bai san ni ba, ban san shi ba. Alhairi ne shi yasa na ji suna ne har ya hiti. Don haka matashi ne jajirtacce, don Allah a dawo mamu da jagorancin nan in ana son APC zaɓe na gaba mu ci. Na ba ku 12 na rana bi iznillahi ta'ala, in Allah ya so ya da amma an gama zaɓe, amma a dawo ma da ɗan Tukur Ɗan Fulani kujera ta.